Barkanku da zuwa wannan lokacin. A wannan bidiyo din zan nuna maku ne yadda ake amfani da Microsoft Word. Wato ita Microsoft Word da su ake amfani wurin rubuce-rubuce. In mutum na son rubuta project ko yana son rubuta wani abu a kwamfuta, to yawanci zai amfani da Microsoft Word ne, ko in ce za ta yi amfani da Microsoft Word ne. To a wannan bidiyo din zan nuna maku ne yadda za ku yi amfani da Microsoft Word kamar wanda ya saba amfani da shi a yau da kullum, a yau da ko da yaushe. Wato zan nuna maku ne da abubuwan da ya kamata ku sani akan Microsoft Word. To ku bi ni ga zuwa. Wato idan kuna son ku amfani da Microsoft Word, kun dai ga baki ɗaya ni dai nan wurin ne ban ga ko ina ne Microsoft Word ba. To ba wani damuwa bane ba idan kuna neman inda Microsoft ɗin yake ba. Amma in dai mutum dai na da Microsoft Word a install a cikin computer shi, wato mutum na da Microsoft a cikin computer, to ai ba ya damu ba da neman shi daga kan screen. Kawai abin da zai zo, kawai ya yi abin da na haka haka, sai mutum ya yi typing ya sa Microsoft Word. Kun ga dai yadda na yi typing, ga Microsoft Word nan, Microsoft Office Word 2007 ke garan. Yawanci dai za ku ga yana amfani da wannan ne saboda wannan ya fi kowane stable. To kun ga dai ga yadda Microsoft Word yake. Idan kuna son ku ci gaba da rubutu, kun ga riga da ya buɗe maku komai da komai nan. Kawai za ku iya cewa "Hi I", ko ku ce "Hello, ina koyan amfani da Microsoft Word." To a misalance dai kun ga dai yadda nake typing rubutu na, wato ina ganin a rubutun da nake typing. Sannan kuma daga nan sun ce mana ina pejin farko ne. Sai kuma nan daga nan aka ce Word ɗina, wato ainihin duka Word da na rubuta duka guda bakwai ne. To yanzu dai kun ga muna da nan, idan mutum na son ya canza kalar rubutun nan, wato zai iya canza kalar rubutu daga nan gurin. Za ku iya canza kalar rubutun zuwa kowane kala kuke so. Misali, amma kun ga dai na canza kalar rubutun zuwa ga wani kala daban. Zan iya canza kalar rubutun zuwa ja, amma kafin mutum ya canza kalar rubutu kila sai ya zo ya yi highlighting, wato ya ja layi akan dukansu ya mai da ja. Kun gani na canza rubutun zuwa ga ja. Amma yawanci idan mutum na amfani da Microsoft Word, an fi son rubutun ya zama a baki, to ya kusa automatic. To haka rubutun ya kamata a ce ya kasance. To abu dai yanzu dai idan kuma kuna son ku yi saving na rubutun da na riga da kuka yi, sai ku sa Control. Da kun danna Control za ku yi, ba ku daga hannun ku bai, ku sa X. To amma kuma ba lalle bane ba ku yi haka. Idan ba ku yi wannan, za ku iya zuwa daga nan wurin. Kun ga nan wurin ma na nufin save, kun gani? Sai ku clicking, sai ta kai ku inda za ku yi saving. Sai ku nemi inda kuke son ku yi saving, sai ku sa sunan da kuke so. Bari ni in sa testing saboda wato ainihin kamar ina testing ne ko. Sai ku sa enter, shikenan fa kun yi saving ɗin Microsoft Word ɗinku. To misalance a ce kuna da rubutu da yawa, bari in cire wannan in maido wasu rubutun, in ɗebo rubutu wanda na riga da na yi akan amfanin zama. Sai ku zuba a nan. To kun ga dai rubutu ne nan, iya rubutu. To amma me, nan ba babban rubutu ba ƙarami. To kun ga dai da kwai bambanci. Wannan dai 14. Sannan so nake in maida wannan ƙato, in maida heading. Kun ga daga nan wani an lissafa ga heading 1. Kun ga da na kai cursor ɗina, da na kai yana ƙara girma kuma yana canza kala. To sai ka clicking ɗin akan heading 1 ɗin nan, wato kun maida ya a babban baƙi kenan wanda bai kowane girma. To sai ku yi me? Abu na biyu wanda za ku yi shine nan dai ba mu son ya canza kala, kawai girma muke sai ya canza. Sai ku zo daga nan wurin, sai ku yi right clicking, sai ku zo modify. Kun zo modify, daga nan za ku ga nan kalar yake, sai ku canza ku maida automatic. To nan ok, shikenan, za ku ga rubutun ya koma baki ƙiris kuma wato ya fi kowane girman baki. To a bayan wannan kuma za ku ga abin da za ku yi kuma nan za ku ga dai kamar rubutun dai nan ya, kun ga dai daga inda rubutun ya ƙare nan kuma daga nan ya ƙare kuma nan kamar dai babu dai wato rhyme, ba su saita ba sosai. To idan kuna son ku saita, sai ku yi highlighting da cursor ɗin ku za ku kawo daga nan gurin, sai ku yi highlighting haka, sai ku zo daga nan gurin wanda kun ga dai daga inda line nan yake ko, to sai ku dawo inda line nan ke jere, wanda dai kowane line tsawon sa ɗaya, sai ku yi clicking. To za ku ga rubutun sun koma wato a saita yanda ya kamata, an saita su dai yanda ya kamata. Sai ku yi Control S. Da kun Control S zai ƙara 7 ne inda kuka riga da kuka yi 7 na farko, ba wani wuri zai ƙara canzawa ba. To abu na uku wanda za ku iya cewa kuna son ku yi, kila ku canza yanayin rubutun, kila Yanda rubutun yake bai maku ba, za ku yi canza ku sa yanda kuka ga dama. Wato wannan ɗin kenan, font ɗin ku kenan. Za ku iya canza font ɗin ku sa wanda kuka ga dama, wanda ya fi dacewa ga abin da kuke yi. Idan aka ce yawanci dai idan kuna aiki ne tare da jami'a haka, za ku ga suna amfani da Times New Roman ne yawanci. To sai ku yi saving. Duk komai kuka canza dai, ku dinga yawan ta saving, saboda idan ba ku yi saving ba, aka kuma samu kuskure, aka ɗauke wuta ko kwamfuta ta ɗauke ba ku sani ba, to shikenan, abubuwan da kuka riga da kuka yi, wato sai dai ku sake da farko. To shi yasa za ku ga yawanci idan mutum na amfani da Microsoft Word da sauran abubuwa ma masu amfani, to ya dinga yawaita saving. Da ko canji ɗaya guda ɗaya kawai ya latsa Control S, to kawai da S control zai daina, kawai ya latsa S, ba zai ɗaga hannun shi daga control ba, sai ya danna S ɗin, shikenan fa, sai ga mutum ya yi saving a sauƙaƙe. To bayan wannan kuma za ku iya ganin nan gurin ma kamar wani heading ɗin ne gaban mutum zai iya sa ma wannan heading 2. Amma me da na sa heading 2 kuma kun ga ya ƙara canza baki, kala ya koma kamar bala. To nan kuma so nake in ƙara canji, sai in kawo cursor ɗina daga nan gurin, sai in click ɗin modify, sai in canza kalan daga nan gurin kuma in maida automatic, wato baki kenan, sai in sa OK. To idan na maida daga na maida, sai in click kuma sai modify, in click ɗin baki, sai in sa OK. To kun ga na maida kalan baki kenan ga nan ma kuma. To sai ku ga kuma rubutun nan ma su ma kamar ba su saita ba, sai in highlighting, sai in maido su daga nan gurin, in sa su saita daidai wa daida. To haka hakan ina yi ina saving, ina yi ina saving, to za ku ga a sauƙaƙe mutum ya gama gyare-gyare. To yanzu dai a misalance mutum na son ya sa hoto. To kamar ƙila yanzu ina son in sa hoto daga ƙarshen wannan abin, to sai in zo daga ƙarƙashi in yi clicking. Kun ga dai ga cursor ɗina nan daga nan yana ta blinking. To kuma daga nan nake son sanya hotona, sai in je insert. Kun ga dai nan home yake ko? Sai in je insert in yi clicking. To idan na je insert na yi clicking, za ga abu nan wani an ce picture, wato hoto kenan. Idan kuka ga picture, to hoto kenan. Sai ku yi clicking kan picture. To sai ku nemi hoton da kuke son ku sanya, sai ku nemi hoton da kuke son ku sanya. Idan kuka nemi hoton da kuke son ku sanya, so idan kuka ga hoton, sai ku yi clicking ku sanya insert. To idan kun ga dai ga hoton da na sanya nan wurin, amma hoton nan kamar ya girma da yawa a gurina, ko in ce tsawon yayi yawa, to sai mutum ya rage tsawon. Amma to kun ga dai na sanya hoto yanda ya kamata. To haka ake sanya dai hoto. Kuma idan kuna son ku cire hoton, haka zalika, kawai za ku dawo ne da ƙasan nan gurin, da ƙasa inda kuka sanya hoton. Kun ga dai inda hoton yake nan ko? Sai ku dawo daga ƙasa kusa da hoton, sai ku yi delete, ku latsa backspace guda su biyu ko su ɗaya, shikenan hoton zai wuce. To amma kuma ba hidda hoton nake son yi ba, so nake in maida hoton. To sai in dawo daga nan gurin kuma in ƙara neman ina ne hoton yake, in sanya kuma. To kun ga dai ba hoton nan ɗauko ba ɗazu na ƙara ɗaukowa, amma ba matsala tun da dai na ɗauko dai hoto dai, so dai muke dai muga hoto. To amma za ku ga yawanci yanzu da na sa hoton nan, iya girman hoton ya kusa cinye sauran fejin. Sannan kuma wannan kaɗai, wannan heading ɗin kaɗai ke daga nan kuɗin kuma ai bai kamata a ce wannan heading ɗin ma ta koma daga wato feji na biyu. To he mutum ya yi saving. To haka dai idan mutum na son ya canza hoto. Bayan nan kuma banda canza hoto, za ku ga font size ɗin su, wato girman baƙin nan so ake a ƙara ya, kun ga 11 yake, to za ku iya maida, ku maida 12 ko ku maida iya number da kuke so. Amma me yawanci za ku ga 12 ya fi wato dacewa ga irin abubuwan nan. To banda wannan kuma sai kuma me ake son wannan ɗin? Kun dai ga yawanci dai banda rubuce-rubucen nan wanda dai ba su saita ba. To bari ga dai in saita sauran. Kawai zan yi highlighting ne ga dukansu, highlighting duka rubutun. Ina ganin nan ne ƙarshen. Sai in zo daga nan in yi highlighting ɗinsu. To kun ga dai rubutun sun saita daidai. Banda kuma nan zan so a ce in canza masa su ma ɗin kala, wato ba kala ba, font family ɗinsa da sauransu. To sai in ƙara highlighting inda dai na faɗa, mutum ya highlighting ɗin duk komai yake son ya canza, ku dinga yawancin highlighting ɗin komai yake son ku canza, saboda ya san cewa hada wannan za a canza. Sai ku zo daga nan wurin mu sa Times New Roman, kuma mu sa 12, wato girman ya zama 12 kenan. To shi kenan fa, ina ganin wato kun dai riga da kun gane wasu abubuwan da yanda ake yi. Sannan kuma idan kuna son ku lissafa wasu abubuwa, ƙila abubuwan nan guda uku nan da ke nan, ƙila a lissafe zai kamata a ce mun jera su. To sai ku highlighting ɗin duka su biyu haka, su uku haka, sai ku zo daga nan Kun ga nan wannan za ku iya sa wato ainihin maki, ku sa masa kamar maki maki. Kun ga da na yi clicking sun koma kamar maki kenan, wato muna lissafa su kenan. Idan kuma nan ba mamaki kuke so ba a sanya masu, za ku iya highlighting kuma ku dawo daga nan ku sa masa nambobi. Kun ga dai sun koma nambobi 1 to 3. Wato kuma in kuma ba nambobi kuke son ku sa masa ba, ba haka ba. To idan kuka yi kuskure kuma kuna son ku sake dawowa yanda na yi kuskure yanzu rubutun suka koma daga nan baya, to Control Z kawai za ku danna. To idan ku sa da Control Z, abubuwan da kuka canza za su koma yanda suke da ne. To shikenan, sai ku ci gaba da gyara ku. To idan kuma ba wato nambobi muke so ba, za mu iya neman abubuwan da muke so daban-daban. Mun ga ga Roman figure da sauransu haka. To haka za ku iya lissafa abubuwa a Microsoft Word. To bayan nan kuma me kuke tunanin ya kamata? To ina ganin dai yanda dai na faɗa muku, wannan bidiyo ɗin introduction ne. To ba zan daɗe ba saboda kada bidiyo ɗin ya ɗau lokaci. Amma bidiyo na gaba zan nuna muku yanda ake wato ainihin wanda yanda ake generating ɗin table of content, table of wannan table of content, sannan kuma yanda ake generating ɗin figures, list of figures da sauransu, sauran abubuwa masu dai amfani game da amfani da Microsoft Word. Sai da anjima.